Jama'a, to ai baya yi ke baya yi. Jama'a, to ai ba ta yi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga labaran duniya, masu karantawa Zainab Ismail, a tare da ni akwai
Hajara Umar Aliyu.
Fatima Muhammad Bello.
Amma da farko ga kanunsu. A yau ne makarantar Sautul Haq take gabatar da walimar saukar Alƙur'ani mai girma karo na farko. Za ku ji cewa wani malamin addinin Musulunci daga MSH, wato makarantar Sautul Haq, ya yi kira zuwa ga iyayen yara. Idan muka leƙa birnin Sokoto, za ku ji yadda Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya bayyana wata kissa mai wa'azantarwa a rayuwar musulmi. Ga labaran bi da bi. A yau ne Lahadi 14 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Oktoba, shekara ta 2023 miladiya. Makarantar Sautul Haq, wadda ke namba E36 Army Street, Satellite Area, Rigasa, Kaduna, take gabatar da walimar saukar Alƙur'ani mai girma karo na farko. Walimar ta samu halartar manyan malamai da shugabanni. An gudanar da karatuttuka da za a yi ga masu walimar nan ba da daɗewa. Wakiliyarmu ta samu zantawa da shugaban wannan makaranta, inda ya bayyana Ustaz Nura Umar Musa, inda ya bayyana irin farin cikinsa game da wannan rana mai albarka, da shi da mataimakansa Malam Anas da Muktar da Malam Sani da Mubarak da Mai Kano da sauran malamai baki ɗaya. Ga dai rahoton daga wakiliyanmu Malama Hajara Umar ta aiko mana da shi.
Gwamma Katar, ɓarawo ya zama sarki. Wani ɓarawo ne aka yi mashirinci mai suna Katar. Wata rana ya shiga masallaci don ya yi sata a tsakiyar dare. Da shigarsa sai ya ji motsin mutane kusa da masallacin. Da ya ji sun matso kusa, sai ya kabbara sallah. Ana haka sai ya ji an buɗe masallacin an shigo. Sai ya yanke shawarar tsawaita sallah saboda jin tsoron su. Su kuma da suka ga haka kawai sai suka share masallaci suka zauna suna jiransa. A tsorace ya yi sallama ya waiga don ya ga ko su wane ne. Ko da ya juya sai ya ga sarki da tawagarsa. Kafin ya ce komai, sarki ya miƙa masa hannu suka gaisa. Bai san abin da ke faruwa ba. Aka je da shi fada, aka kyautata masa har gari ya waye. Sa'annan aka yi kuwa jama'a suka taru. Sai sarki ya yi jawabi kamar haka: tun da daɗewa ina son in aurar da babbar ɗiyata, kuma na rasa wanda zan aura mawa ita, domin ina neman na kirki mai jin tsoron Allah. Amma liman ya bani shawara kuma na yi aiki da ita. Na samu wannan saurayin a tsakiyar dare shi kaɗai yana sallah a lokacin da duk ire-irensa suna gida suna barci. Sa'annan na aura masa ɗiyata kuma na yanka masa wani babban masarauta daga cikin masarautata. A nan ne fa gogon naka ya sunkuyar da kansa yana kuka yana faɗi a zuciyarsa, wannan fa sallar ƙarya ce na yi. Allah ya bani wannan alherin, to ina ga na yi sallar gaskiya. Ya Allah, daga yau na daina duk wani aikin asha kuma zan ringa sallah har iya tsawon rayuwata. To kun ji labarin Katar da ake cewa Allah ya mana gwammakata. Shahararren malamin nan mai suna Professor Mansur Ibrahim Sokoto. Darussa: a rana ɗaya Allah kan yi bature. Duk halin da kaga mutum kada ka yanke masa ƙauna, idan yana da rabo wata rana Allah zai shirya shi. Kada ka ruɗu kawai da zahirin mutum, da yawa akwai rina a ƙarƙashin kaba baka sani ba. Ga ci gaban rahoton daga Malama Fatima Muhammad Bello.
Rabo min indillah. Wata baiwar Allah ce ta nemi kuɗi don yin lalurar biki daga gurin mijinta. Ta ce masa, mai gida, ina da buƙatar kuɗi don zuwa bikin ƙanwata idan Allah ya baka. Buɗar bakinsa sai ya ce, ki je ki nema Allah ya baki mana. A cikin jin zafin maganar mijinta, ta fita ta goya ƙaramin yaronta ta nufi hanyar garinsu inda ake bikin. A cikin dajin da ke tsakanin garin mijinta da garin iyayenta, sai ta ji kukan zaki wanda ya tayar mata da hankali matuƙa. Sai ta samu wani guri mai sarƙaƙƙiyar bishiyoyi ta ɓuya a cikinsa. Ana haka sai ga 'yan fashi sun biyo ɗauke da kuɗaɗen da suka karɓa daga hannun mutane, sun biyo gurin kusa da gurin da ta ɓoye. Suka shimfiɗa wani babban zani suna shirin raba kuɗin a tsakaninsu. Wannan mata bata san da su ba, ba kuma ta ji ɗuriyarsu ba saboda tsoro da firgicin da take ciki. Shi kuma yaro da jin an kwance shi daga zanin goyo, sai ya rarrafa ta gurin sarkin ɓarayin ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Baba." Da waiwayawarsa sai ya ga ɗan ƙaramin yaro a cikin dokar daji ya dafa kafaɗarsa. Sai ya ɗauka wannan yaron ɗan aljanu ne. Sai ya ɗauka wannan yaron ɗan aljanu ne. Okay. Wannan yaron.
Yaron ɗan aljanu ne. Nan take ya ƙwala ihu, shi da sauran 'yan tawagarsa duk suka ce ƙafa mai na ci ban baki ba. A wannan lokacin da wannan mata ta ji ihunsu da ƙarar sheƙawarsu, sai ta lura yaron ta baya tare da ita. Ko da ta sheƙa, sai ta gan shi zaune tsakiyan kuɗin ɓarayin yana ta wasa abinsa. Ta duba gabas da yamma bata ga kowa ba. Da ta isa gida ta kwance yaronta, ta nemo ƙatuwar kwalla ta zuba kuɗin a ciki. Da mai gida ya shigo ta nuna masa, ta ce masa, ta nuna masa, sai ce a ina, sai ce wa ya baki wannan? Sai ta ce wa ka ce in je ya bani? Darasi: ka iya bakinka kuma ka sani ba abin da Allah bai iyawa. Kafin labaran ya ci gaba, ga wata muhimmiyar sanarwa da wakiliyarmu Malama Zainab Ismail.
Sanarwa, sanarwa, ana sanar da mutanen duniya cewa akwai babban taro wanda zai gudana na dukkan halittu wanda zai gudana kamar haka. Rana, ranar tashin alƙiyama. Lokaci, da zarar an hura ƙaho. Maudu'i, ƙididdigar ayyukan bayi. Wuri, a farfajiyar alƙiyama. Shugaban taro, Ubangijin halittu. Mun samu wannan sanarwa ne daga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don ƙarin bayani sai ku duba cikin suratul ƙiyama kuma ku yi guzurin aikin ƙwarai da jin tsoron Allah. Wannan sanarwa ce ga dukkan halittun duniya. Sanarwa kuwa ita ce, ina masu sha'awar shiga jami'ar aljanna? To ga admission ya fito, amma ga irin sakamakon da ake son ku zo da shi. Ana buƙatar credit guda 5 da pass guda 4. Credit ɗin da ake buƙata su ne tauhidi, wato kaɗaita Allah wajen bauta, sallah, azumi, zakka, hajji. Pass ɗin da ake buƙata su ne sadar da zumunta, sadaka, biyayya ga iyaye, kyawawan ɗabi'u. Allah ya ba mu ikon cikawa. Amin. Ga ci gaban rahoton daga wakiliyarmu Malama Hajara Umar.
Wani malamin addinin Musulunci daga MSH wato makarantar Sautul Haq, Ustaz Nura Umar Musa ya yi kira zuwa ga iyayen yara, ya ce su ji tsoron Allah game da amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su na kula da tarbiyyar yaransu, domin fiyayyen halitta yana cewa dukkanmu makiyaya ne kuma kowa zan tambaye shi game da tarbiyyar da na game da kiwon da na bashi. Allah ya ba mu ikon kula da kiwon da aka ba mu. Amin. Ƙarshen labaran kenan. Daga wakiliyarmu Zainab Ismail.
Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitan wasu daga cikin kanun labaran. Kun ji cewa a yau ne makarantar Sautul Haq take gabatar da walimar yaye ɗalibanta karo na farko. Kun ji wani malamin addinin Musulunci daga MSH wato makarantar ya yi kira zuwa ga iyayen yara. Da muka leƙa birnin Sokoto, kun ji yadda Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya bayyana wata ƙissa mai wa'azantarwa a rayuwar musulmi. Ƙarshen labaran kenan, a madadin wayanda suka taya ni tacewa, Ustaz Nura Umar Musa da sauran mataimakansa, Malam Anas Umar da Malam Adam Umar Mai Kano da Muktar Umar da Sani Umar da Mubarak Umar da sauran malamai baki ɗaya. Sai ni Malama Zainab Ismail da na shirya kuma na gabatar tare da abokan aikina nake cewa mu kasance lafiya, wassalam. Tare da abokan aikina
Hajara Umar Aliyu.
Fatima Muhammad Bello.
Nake cewa mu kasance lafiya, wassalam.
To, a takbir. Alhamdulillah, wannan labaran duniya mai wa'azantarwa daga wannan makaranta MSH wato makarantar Sautul Haq Litafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya kenan. Allah ya saka mu wannan ɗalibai da alkhairi. Labarai ne mai wa'azantarwa, mai shiga jiki, mai ratsa jiki. Allah ka ba mu haɗa wa'innan jami'a ta aljanna. Allah ka wannan na daga cikin program ɗin da muka samu matsala wajen ɗauka a baya, shine wannan yana daga cikin abin da aka ƙarishe sakamakon program ɗin da aka samu. Allah ya saka mai uwa da alkhairi. Insha Allah na ƙarshe, na kusa na ƙarshe za mu kira 'yan naduwa. Naduwa sai mu su matso kusa domin gabatar da wannan naduwan ɗinsu insha Allah, sai su matso kusa.
اسمي اسمي حسنة.
Dama sunan ki Hafsa?
Eh, Hafsa.
Hassana. Hassana. Hassana.
اسمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي أم سلمى أبو بكر.
اسمي حسنة أحمد.
اسمي صفية محمد كبير.
أنا اسمي سعادة نور زكري.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فموضوعي لكم اليوم فوائد الذكر والحث عليهم ولذكر الله سورة البقرة. وقال تعالى أيضا: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، سورة الجمعة.
قال الشيخ الإسلام: أولا، الذكر لقلب كالماء للسماء. ثانيا، يورث المحبة الله والقرب منه ورداه. ثالثا، يذل الهم والغم عن القلب بجانب السرور. رابعا، في قلبك الله ورفعته لا سدها إلا ذكر الله.
خامسا، والعبد إذا تعرف أن الله تعالى يذكره في الرخاء عرفه في الشدة. سادسا، سبب للنجاة من عذاب الله والاستدان السكينة وغشيان الرحمة واستغفار الملائكة.
وأخيرا يشتفي به اللسان عن اللغوة والغيبة والنميمة والكذب وغيرها من المكروهات والمحرمات. الحمد لله.
To alhamdulillah, wannan karatun nadwa kenan. Su daga murya kowa ya ji, amma alhamdulillah na san ya shiga cikin abin da ake na ɗauka. Insha Allahu kafin nan yanzu za a zo sign language, abin da ake nufi da abubuwa na yanda kurame su ma idan an karanta yanda za a ma kurame bayani, su ma ana yin abin, amma yanda za ke nunawa wannan na daga cikin abin da ake koya ma ɗalibai daga ciki. Insha Allahu kafin su zo na daga cikin abubuwan da na farko, alhamdulillah, muna ma Allah madaukakin sarki godiya, wanda yana daga cikin ƴan uwa da abokan arziki yanda suka zo suka gabatar mana da wannan taro, yanda ainihin wato wannan taro ya gabata lafiya kuma aka kammala shi lafiya. Muna addu'a Allah ya saka ma ƴan uwa da alkhairi. Ba za mu mance da manyan malaman mu ba gaba ɗaya, irin ainihin wato su Malam Tahir, su Dr. Mansur Ilyas, da su ainihin wato su Professor Mansur Sokoto, da sauran malumanmu nan gaba ɗaya wanda za mu iya tana su da shugabannin madaris na Rigasa, tana da kansu Malam Usman da mataimakansa su Malam Umar da sauran madaris gaba ɗaya, da kuma ƴan uwa da abokan arziki, da kuma wa'inda suka ainihin wato tallafa wajen ganin wannan makaranta an gina ta. Ba za mu mance da ainihin wato jami'an custom na Najeriya na nan ainihin wato wanda branch suna nan Kabala Costin, wanda suna daga cikin tun daga kan controller har ƙasa, suna cikin wanda suka ba da dukiyansu wajen ganin cewa lallai wannan abin ya ɗaukaka, da kuma ainihin wato Alhaji da shi ma ya wannan ƙoƙarin cikin Ramadan kawai kwatsam shi ma ya zo ba da nashi gudunmawan wajen ganin cewa lallai sun gabatar, da kuma iyayen yara da su ma suka ainihin wato ba da gudunmawansu, da dukkan saura, da kuma ainihin wato su Honorable Jabir da sauran 'yan uwa da abokan arziki da yawa ba za mu iya mance su ba, da irin gudunmawan da suka yi a wannan guri, da ainihin wato Jabir na ciyaman na Igabi, da sauran 'yan uwa da abokan arziki da sarakunan mu tun daga kan ainihin wato Hakimi da sauran sarakuna da su gala duka gaba ɗaya, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma ainihin wato jinjina ga ainihin wato manyan maluma da suka gabatar da wa'innan karantar da yaran nan, malaman wannan makaranta na makarantar Sautul Haq, Allah ya saka musu da gidan aljanna, tun daga kan islamiyya da haddan alqur'ani da kuma abin da ya shafi boko, duk gaba ɗaya muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, domin irin karantarwa da suke shine yasa da yanzu yaran suna wajen ƙwallo, da yanzu suna wajen ainihin wato wurin wasu abubuwa na wasanni, amma sun ba da lokutan su ba dare ba rana wajen karantar da wannan yara. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizani. Sannan alhamdulillah wannan makaranta an samu nasara ƙwarai da gaske, an samu nasara ƙwarai da gaske wajen wannan karatu da muka fara, wanda an fara shi, mun fara wannan karatu da 'ya'yana da kuma 'ya'yan 'yan uwa. Allah da ikon shi yau ga makaranta tasa an samu masha Allah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Allah ya saka ma ainihin wato 'yan uwa da alkhairi. Muna roƙo har Allah ya sa wannan abin da muka yi har wurin Allah ya zama mizani, ya sa ya zama mizani a gare mu. Da tana kwano, alhamdulillah yanzu gashi an koma an yi gini, alhamdulillah tafiya tana tafiya, an yaye wa'innan yara kuma insha Allahu daga wannan lokacin marhala na mutawassit, insha Allahu a marhala ta mutawassit bana alhamdulillah shi ma wannan makaranta na Sautul Haq za ta fara gabatar da wannan marhala na mutawassit. Muna fata Allah Ubangiji ya sa alkhairi a rayuwarmu. Ba za mu mance da ainihin wato Baba Ali ba, wanda yana daga cikin ƙoƙari ainihin wato irin ƙoƙarin da ya gabatar, da kuma ainihin wato mahaifinmu Ubangiji Allah ya gafarta masa. Sannan kuma na daga cikin mahaifiyarmu ma irin ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa wannan makaranta ya kafu. Muna fata Allah ya ƙara mata lafiya, ya sanya a cikin mizani, da kuma sauran ƴan uwa baki ɗaya wanda ba za mu iya mancewa da su ba, da kuma yayyenmu da shi babban yaya shi wato Adamu Umar Mai Kano, irin gudunmawar da ya ba da wannan filin wajen ganin cewa da shi Mubarak ƙanina da sauran ƴan uwa wajen ganin cewa an sadaukar da shi saboda Allah, dan ganin cewa a karantar da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da dukkanin ƴan uwanmu baki ɗaya. Muna fata Allah ya taimake mu ya kuma tsare mana imanin mu. Abin da ya rage mana a rayuwa kenan, mu tsaya mu ba ɗalibai abubuwan da ya shafi abin da muka je muka karanto na ilimi, mu sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mana kafin mu bar duniya. Idan mun bar duniya, su kuma su zo su ɗora, domin su ne yara manyan gobe. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ainihin wato da aka yi, Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya taimake mu. Insha Allah yanzu za mu kira masu ainihin wato ko yanda kurame idan an yi karatun nan, kurame su ba sa ji, sai dai su ga baki na motsi. To amma an samu daga cikin ƙoƙari daidai gwargwado an fara nuna ma ɗalibai ya za a yi su ma idan ana yi kuraman nan su ma su dinga ƙoƙari suna ɗan fahimtar abin da ake. Insha Allah za mu kira, akwai Khalifa Idris, Suraj Idris, akwai Idris Suraj ko, sannan kuma akwai Umar Nura Umar, akwai Muktar Musa Muktar Umar, da kuma ainihin wato Muhammad Sa'id. Insha Allah falyatafaddal mashkuran. Bismillah insha Allah. Amin. Eh? Waye zai karanta? Ai wannan kafin. Yanzu a fara fatiha. Na fi so wallahi kawai sai dai. Dan matsa can ne, ai bangon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
A takbir. To insha Allah.
ألف با تا ثا جيم حا خا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها يا.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A takbir. Allah ya saka da alkhairi wannan ɗalibai, Allah ya musu albarka. To da wannan a hankali a hankali sai kaga kurame su ma suna ɗan fahimtan abin da ake yi, Allah ya sa albarka. Insha Allahu yanzu za mu kira Fauziya domin ɗaya daga cikin wanda suka yi sauka a wannan makaranta domin ta godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, kalimatu shukur kenan a bisa wannan ƙarishen abin da ya gabata na matsaloli da aka samu insha Allah. Allah ya mana jagora.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت إله الذي لم يزول، وأنت إله الذي لم يزل، حميدا كريما عظيما جليلا، تميت الأنام وتحيي العظام وتنشئ الخلائق جيلا فجيلا. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، صاحب الأمر المطاع، وله الثناء جميل الحسن لا يحصى ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام والفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، معلم بشرية كافة، لا خير إلا ضل عمة عليه، ولا شر إلا حذر منه، أكمل الناس خلقا وخلقا، وأكمل منك لم ترد النساء، وأجمد منك لم ترد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، صلوات الله وسلم عليه أبدا آبدين ودهر الداهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الكرام، الأساتذة الأجلاء، إخواني وأخواتي الأعزاء، أيها الحفل الكريم، أرشدني الله وإياكم إلى ما فيه سعادتنا في الدارين وما به نجاتنا وراحتنا في الحياتين. مرحبا بكم جميعا في هذا الحفل الكبير وفي هذا اليوم المبارك، فإن اليوم لفي حشاشة لما يتغلغل في قلوبنا ويتشرشره في لسان هذه فرصة فريضة في حياتنا. وأول ما أبدأ به في هذا المقام طيب
أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني المتخرجين في المرحلة الابتدائية ليخرج لكم سرورنا إلى الله عز وجل في هذا اليوم المبارك، وعلى ما رزقنا به من الخاتم القرآن الكريم. نشكره شكرا كثيرا التي لا تعد ولا تحصى، لأنه هو منان الشكور ويزيد الشاكرين من فضله. ثم إرسال كلمة الشكر وإرفان إلى من يستحق كل شكر، وهم علماؤنا الأفاضل الذين بذلوا جهدهم لآيتنا وتدريسنا وتشجيعنا على من يستحق منه، وإرشادة إلى من يستحق منه، وإرشادتنا على ما في صلاحنا في حياتين، وذلك عن طريق تعليمنا الدراسات الإسلامية المختلفة. ومن هنا نقول لهم شكرا كثيرا، وسنديم لكم ذكرى، ولا تعرف لكم إلا خيرا، ولا نرجو لكم إلا خيرا. فالله نسأل أن يجعل ثوابهم في ميزان حسنة في يوم القيامة، وأن ينفعنا بما علمنا منهم، آمين. ثم إرشاد كلمة الشكر، ثم شكر مقدم إلى آبائنا وأولياء أمورنا وشكرنا، ودعوا لنا ليروا نجي هذه فرصة فريضة في حياتنا مسيرتنا الدراسات الإسلامية. غفر الله لمن توفي منهم، آمين. وبارك الله في حياتنا من بقي، وجزاء الجميع وجزاء الأوفى. وآخرا نقدم جديدا كثيرا وتقديرنا لكل من ساهم بمال أو بجهد أو بنصورة أو بتقدير في هذه مدرسة الصوت الحق لتحفيظ القرآن والدراسات الإسلامية. جزاهم الله عنا وعن الجزاء أوفى. ورفع الله شأن الصوت الحق وحتى تصبح جامعة، وبارك الله فيها، آمين. جزا الله جميع الحاضرين على الأعزة بالخيرات من الأقارب وآخرا ولادهم إلى منازلهم سالمين، وجعلنا خطواتهم ثقلا لموازين، وجعل خطواتهم ثقلا لموازين، آمين. فاللهم لك الحمد كله على هذه يوم المبارك، والسلام عليكم.
To, alhamdulillah, Allah ka mana jagora ya sanya albarka a ciki. Akwai program guda ɗaya na ƙa'idatun nuraniya wanda na so a ce na ɗan abin nan ɗinsa. Allah ka rufa mana asiri. Insha Allah yanzu kafin nan za mu kira shi babban yaya, wato Malam Adam Umar Mai Kano, irin ƙoƙari da kuma irin shawarwari da irin gudunmawar da ake badawa a makaranta domin nuna godiyansa ga iyayen yara, sannan kuma da sauran 'yan uwa, nuna godiyansa ga Allah, sannan kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, ya yi da fatan alkhairi ko da minti ɗaya. Insha Allah, Malam Adamu Umar Mai Kano, falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙan nuna farin ciki, farin cikin wanda ba zai iya misaltuwa ba, da wannan ni'ima da Allah ya mana na wannan makaranta Sautul Haq. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta, ya ƙara mata albarka a ciki. To, shawara na ga ɗalibai ‘yan uwana, a dage a yi karatu. Mu sani cewa wannan amana ne fa Allah ya ɗora ma iyaye, kuma iyaye suka turo mu makaranta. Da masu yin latti, da masu biya ma yara abokanai biyawa kafin a zo makaranta, ba za a zo makaranta da wuri ba, da masu wasa, da masu ƙin sallah, da masu rashin ɗa'a ga iyaye, to su ji tsoron Allah su daina. Mu tsaya mu bi iyaye sau da ƙafa, mu tuna fa wannan ni'ima ne fa Allah ya yi mana, mu da muka tsinci kanmu muna zuwa makaranta. Me ya kamata mu yi? Sai mu gode ma Allah. Daga gida zuwa makaranta za mu tarar da yara a gefen hanya suna ta wasanni, suna ta shaidanci. To ya mu da Allah ya yi mana ni'imar nan duk taku har mu zo makaranta, Muna yi muna samun lada. Ba za mu tsaya in mun zo makaranta mu jajirce mu yi karatu ba? To mu tsaya mu yi karatu. Kuma duk lokacin da muka je gida, mu dinga ƙoƙari abin da aka yi mana a makaranta mu dinga yin maraja'an shi. Mu tsaya tsayin daka da asuba, in mun yi sallar asuba mun je mun yi maraja'a, mu gaida iyaye. In mun gaishe za mu fito ga addu'o'in da ake mana kullum, ana mana azkar. To ƙoƙarin ba wai yin ba, aiki da shi. Kullum idan zaka fito akwai addu'o'in da aka baka. Mu dinga ƙoƙari muna yin su, saboda daga lokacin da ka riga ka sani, to fa shedan ba zai baka ka dinga yi ba. Saboda haka mu dage, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu dinga in mun zo makaranta mu san me iyayenmu suka turo mu. Kun ji ko? Kuma mu tsaya mu bi dokoki na makaranta. Kuma su waɗanda suka taimaka da malaman nan da shugabanni da muke da kowa yake ta nashi ba da gudunmawa, Ubangiji Allah ya mana tukuici da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya sa na wanda za mu ji tsoron Allah ne, wanda za mu taimaki addinin musulunci ne, wanda za mu yi ma addinin musulunci hidima. To a gurguje ina ƙara godiya da duk wanda suka zo nan gurin, da duk wanda suka zo nan gurin, da sarakuna da siyamomi da dai manyan bakinmu na kwastin da kowa da kowa. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya zuba, Allah ya saka wannan a mizani. A nan nake cewa a gurguje Allah ya ƙara mu kowa albarka, Allah ya sa mu samu mahaddata da yawa a nan gidan, a nan Sautul Haq. Allah ya ƙara ɗaukaka mana Sautul Haq. Allah ya ba ku ilimi mai albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani. A nan a gurguje nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gode.
To, alhamdulillah, muna ma Allah madaukakin sarki godiya da nan muka kawo ƙarshen wannan ƙarshen program Laifin Daɗi Karewa. Muna addu'a Allah ya sa albarka, Allah kuma ya taimake mu, ya ƙara ma wannan ɗalibai basira da hazaƙa, ya sanya albarka a cikinsa. Allah ya taimake mu, ya tabbata mana da alkhairi, ya ainihin wato addu'o'in da aka yi kuma duka Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Muna kira ga iyayen yara da su yi ƙoƙari a ƙara kiyayewa, domin ba abin da ya kai yanzu na makaranta. Yau malamai za su gabatar da iya karatun da za su gabatar, sai iya ƙoƙarin da za su yi. A duk lokacin da malamai suke karatu suke gabatarwa, to sai ka ga idan malami ya aiki da yawa, to kuskuren shi guda ɗaya sai ya zo kuma ya lulluɓe dukkan wannan ayyukan alkhairi. To wannan da ya yi, to ashe kaga wannan yana da kyau iyaye su ƙara ganin cewa lallai akwai alaƙansu da malamai domin 'ya'yan nan su sami ilimi mai albarka. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara kyakkyawan alaƙa malamai da iyaye. Sannan kuma abin da ya shafi haƙƙin malamai, muna kira da sauran 'yan uwa a duk inda makarantu suke, a yi ƙoƙari wajen ganin ana sauke haƙƙin nan da Allah ya ba su na ainihin wato biyan kuɗi na makarantu da sauransu. Sa'annan akwai abin da ya shafi in yaro makin shi bai kai ba wajen repeating da sauransu, to da yawa iyaye sukan zo su same mu su ce a ƙara a kai su gaba sakamakon. To kaga jarabawan ba ta da amfani kenan. Abin da yake mai amfani, mu yi ƙoƙari abu abin da malamai suka ɗora yara a kai. Kada a dinga duban yara, kada a dinga duban azuzuwa, a dinga lura da duk abubuwan da malamai suke yi. Idan suka yi jarabawa nan, in yaro ya kai to alhamdulillah, in kuma an ba iyaye shawara, to bi shawara nan, albarkan karatun ake nema. Saboda haka muna kira ga iyaye a ƙara tsoron Allah, a ƙara kulawa da dukkan wa'innan amanoni da Allah ya ɗora masu, ya ɗora mana. Muna fata Allah ka ba mu ikon saukewa, Allah ka taimake mu, ka tabbatar da alkhairi. Haƙoƙi da ake biya na makaranta a yi ƙoƙari a dinga biya, wannan na daga cikin abubuwan da zai sa malaman su ji ƙwarin gwiwa. Amma idan ba a yi ƙoƙari ana soke wannan nauyin ba, to sai ka ga cewa a yi ta tafiya, malaman a yi ta ba su haƙuri, suna ta karatun, suna ta karatun. Amma abin da zai baka mamaki, malami akwai hikima, akwai kuma rufin asiri da Allah yake rufa masa a ciki. Da yawa wasu ba sa iya koyarwan domin yanayin abubuwan halin da ake ciki na makaranta. Amma waɗanda suka tsayu, suka jajirce, suka tsaya suna yi, to yana da kyau a yi ƙoƙari wajen ganin an tallafa musu wajen karatun ilimin nan ya ci gaba, domin irin a samu ƙarancin irin, alhamdulillah, sai a samu ƙarancin 'yan sare-sare da irin ainihin wato irin abubuwa da ake 'yan shaye-shaye. To duk kaga makaranta ita take gyara yara. To mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa ma makarantunmu da kuma dukkan sauran 'yan uwa. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga Malam Muktar da Malam Muktar, ainihin wato duk inda ka ji tafarkin magabata Yana ƙoƙari wajen yaɗa wannan addini. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma wannan kamfani, Ubangiji Allah ya mata albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani na ainihin wato Tafarkin Magabata. Irin a ƙoƙari da Malam Muktar yake, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji mu ma ya taimake mu, ya ba mu ikon dafawa dukkan ainihin wato inda yake yaɗa wannan addinin Musulunci. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa, ya ƙara ƙaro kayan aiki na ƙwarai da za a ainihin wato gabatar da irin wannan ayyuka na alkhairi. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, ya tabbata mana alkhairi. Wannan somin taɓi kenan, an ƙara fara program kenan, kuma sauka kaso na farko da aka yi kenan. Insha Allahu nan gaba za a dinga ganin program da yawa a bisa wannan makaranta na makarantar Sautul Haq. Muna fata Allah ya saka da alkhairi da ke garin Kaduna. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya taimake mu, ya kuma tabbata mana da alkhairi. Ba zan gushe ba ina ainihin wato jinjina da godiya ga ainihin wato babban malaminmu, Malam Awwal Ibrahim Doguwar Giginya, tun daga Kano ya taso ya taho wannan gurin. Wallahi ba za mu mance da Malam Awwal ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Irin wakiltar mutanen garin Doguwa, ya wakilce su suka taho, ya tako takanas ta Kano ya taho ainihin wato wannan sauka na makarantar Sautul Haq. Muna fata Allah ya ƙara ma wannan babban limami ikhlasi da kuma imani. Allah ya saka masa da alkhairi. Irin ba za mu mance da manyan malaman mu ba, su Dr. Jabir Sani Mai Hula da duk sauran malaman mu gaba ɗaya, ba mu mancewa da su, wanda ba mu iya karanto su, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna da dukkan su gaba ɗaya da muka lissafo ɗazun. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen abin da muka zo da shi na ƙarshe kenan. Muna fata Allah ya taimake mu. Daga nan muka zo ƙarshen wannan zama, da fatan Allah Ubangiji ya daɗa rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya sa rayuwarmu ta tabbatar da alkhairi baki ɗaya a cikin rayuwarmu. Allah ya rufa mana asiri. Insha Allah za mu kira ɗaya daga cikin wanda dai ta karanta musu Fatiha ta rufe mana da karatun Alƙur'ani, sai mu addu'a insha Allah. Malama Farida in tana kusa ta zo ta karanta abin da ya sawwaka domin albarkaci wannan gurin da fatan alkhairi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Insha Allah, Ustaza Farida, tafaddali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الحمد لله.
To, alhamdulillah, wannan shine ƙarshen mun rufe karatun wannan program kenan. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya tabbata mana da alkhairi baki ɗaya. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Wayanda suka rasu Allah ka musu rahama, idan namu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ka taimake mu da taimakonka, ka kuma tabbata mana da alkhairi baki ɗaya. Muna fata yanda kowa ya haɗu, Ubangiji Allah ya tara mu a gidan aljanna, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. Allah ka sadar da mu da alkhairi, Allah ka daɗa rufa mana asiri, ka taimake mu da taimakonka. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.